Ya uwa, mu sani cewa tabbata, athabat, akan addinin Allah yana daga mafi girman ababen nema wanda bayan Allah na gari suke nema. Suna neman koyaushe su samu tabbata akan da'a ma Allah ta'ala, ba a yi ba kuma a watsar. Allah ta'ala ya yi alkawari zai yi taimako, ya yi alkawari zai tabbatar da wanda ya taimaki addinin Allah, wanda ya daidaita akan umarnin Allah. Allah ta'ala ya ce, ya ku masu imani, in tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. Alkawari ne. A cikin wannan ayar akwai sharaɗi, akwai sakamako. Sharaɗin shine Allah ta'ala na cewa muminai in dai sun taimaki addinin Allah ta hanyar tsayuwa da addini, ta hanyar kira zuwa ga addini, ta hanyar ƙoƙari cikin ɗaukaka kalmar Allah ta'ala, suna nufin Allah da wannan da ikhlasi suka aikata haka, to sun cika nasu ɓangaren, saura nasu kuma sakamakon. Sun cika nasu sharaɗin. Sakamakon da za su samu shine Allah zai taimake su kuma zai tabbatar da digadigansu akan turba ta gaskiya, turbar addini. Allah zai ɗaure zukatansu akan biyar gaskiya, za su samu nutsuwa, za su samu tabbata.